السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفضل الصلاة وأتم التسليم على أفضل مبعوث بأفضل ملة إلى أفضل أمة، محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وأفضلهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعلى أزواجه أمهات المؤمنين نانا خديجة وعائشة وحفصة وصفية وزينب أم سلمة وهند وجورية وسودة وماريا، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، يا musulmi, barkamu da safiyar Asabar 20 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, 30 ga watan March meladiya 2024. Muna roƙon Allah Ta'ala ka sanya rayuwar mu albarka. Allah ka sanya wa 'ya'yanmu da zuriyarmu albarka. Allah ka ba mu aminci a cikin wannan rayuwa da lokacin mutuwar mu da cikin kabarinmu da kuma gobe kiyama. Abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka fi ƙarfinsa. Abin da ya gagare mu, Allah ka yi mana maganinsa. Yan uwa masu girma, wannan yini shine yini na ƙarshe a cikin goma tsakiya wanda Allah Ta'ala ke rabon gafara a cikinsu. Allah ka sa mun dace da rahamarka da kuma gafararka. Allah ka sanya kuma da mu za a yi kwanakin ƙarshe, kuma ka samu dace da 'yanci daga wuta. Idan rana ta faɗi a yau, an shiga goman ƙarshe. Mun shiga daruruwa waɗanda suke ana tsammanin samun Lailatul Qadri a cikinsu. Lailatul Qadri khairun min alfi shahar. Wannan dare mai tarin albarka ya fi ibada ta shekara 83 da wata 4. Duk mutumin da ya dace da wannan dare ya yi ibada, to ta fi ibadar shekara 83 da wata 4. Su ne watanni guda 1000 wanda babu Lailatul Qadr a cikinsu. Saboda haka na Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idza dakhala al-ashr al-awakhir min Ramadan ahya layla. Manzo Allah, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya kasance idan kwanakin 10 na Ramadan suka kasance, shadda mi'azar, annabi yakan ƙara ɗaura belt, bi ma'ana yakan ƙara himma a cikin ibadarsa, yakan ƙara akan ibadar da yake yi a baya. Wa ahya lailahu, kuma manzo Allah yakan raya darensa da ibada. Wa aiqadha ahlahu, kuma yakan tada iyalansa. Don haka sunna ce ta Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam mu raya waɗannan daruruwa da ibada, musamman tahajjud. A samu halartar sallolin tahajjud gwargwadon hali. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Sannan duk ayyukan alkhairi da aka saba yi, a ƙara a kansu. Nafilolin sallah ne, sadaka ne, tasbihi ne, karatun ƙur'ani ne, duk abin da ka san ka saba yi, to ka ƙara himma a kansa, domin aski in ya kawo gaban goshi ya fi mai ya fi zafi. Saboda haka kwanaki sun zo ƙarshe, Ramadan ya fara tabar masa zai koma. To kada mu yarda ya koma a bar mu baya. Mu yi ƙoƙari mu ƙara himma wajen ribartar abin da za mu iya samu kafin ya tafi. Ba mu da garanti shin za a sake wani Ramadan da muku ba za a sake ba, za mu ma kai ƙarshen Ramadan ɗin. Wannan duk yana cikin ilimin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Amma addu'ar mu da fatar mu ya sanya da mu za a kai ƙarshen su, kuma maimaita mu na shekaru masu yawa, muna masu yarda da shi, yana mai yarda da mu. ‘Yan uwa, wannan daruruwa ana rabon, ana ‘yanta bayi daga wuta a cikinsu. Sannan ana yin budget a Lailatul Qadri.
Wanda man Allah ta'ala yake cewa fiha yufraqu kullu amrin Hakim. A cikin wannan dare ake rarrabe dukkan abubuwan da aka hukunta za su faru, duk abin da zai faru a duniya zuwa shekara ta gaba, da wanda zai yi lafiya, da wanda zai yi rashin lafiya, da wanda zai arziki, da wanda zai yi talauci, da wanda zai accident, da wanda zai samu lafiya, duka a wannan dare za a rarrabe su. Fiha yufraqu kullu amrin Hakim amran min indina. Al'amari ne, umarni daga wajenmu, in ji Allah. Inna kunna mursalin, kuma rahmatan min rabbik. Saboda haka mu dage da yawaita addu'a a cikin wannan kwanaki masu albarka. Babu daruruwa a cikin daruruwan duniya da suka kai daruruwan nan albarka, babu wasu dare da ya kai su falala, domin a cikinsu ake da Lailatul Qadri. So sai mu dage mu ga abin da za mu iya samu mu kamfata kafin aiza rayuwa ta ƙare ko kuma Ramadan ɗin ya tafi ya bar mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu dace. Allah ka ba mu ikon bauta maka a cikin waɗannan kwanuka, bauta da kake yarda da ita. Idan ba manta ba, jiya mun kwana aya ta 52, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: thumma qila lil ladina zalamu dhuqu azabal khuldi. Sannan a ce ma waɗanda suka yi zalunci, ku ɗanɗani azaba dawwamammiya. Hal tujzauna illa bima kuntum taksibun. Ai ba a sakamta muku da komai sai abin da kuka aikata. Wannan ita ce aya ta ƙarshe da muka karanta a cikin wannan sura mai albarkar, Suratu Yunus. Za mu tashi aya ta 53. Allahu tabaraka wa ta'ala ce: wa yastanbi'unaka a haqqun hu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويستنبئونك أحق هو؟ قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين.
Wa yastanbi'unaka, suna tambayar ka labari. Da kuma annaba'u yana nufin labari. Shi yasa annabiyyu wanda zai ba da labarin abubuwan da suke gaibu shine annabiyyu. Annaba'u labari. Amma yatasaaluna anin naba'il azim, da me suke tambaya ka daga labari mai girma? To shine wa yastanbi'unaka, suna tambaya ka labari, suna neman labari daga wajenka cewa a haqqun hu, wai kiyamar nan gaskiya ce? Suna tambayar wai kiyamar nan da ake ta magananta za a yi ta gaskiya ne? Sai Allah ce kul i, ka ce i. Kaga Hausa ta fito cikin Qur'ani. Ka ce i. To su waye masu wannan kalmar? Dan mu da namu awo ne. Kano ko ne masu e ko? To su waye masu i? Eh, Katsina ne? To Katsina kun samu matsayi a cikin Qur'ani kenan. Kul i, ka ce i. Duk da cewa kalmar Hausa ce, amma kuma ba ƙur'ani ne ya aro daga Hausa ba, Hausa ta yi aro a cikin Alƙur'ani, domin karma ce ta Larabci. Don Allah da kansa ce ƙur'anin arabiyan gaira zai yi wajen la'allahum yattaqun. Shi wannan ƙur'ani, ƙur'ani gaba ɗaya zallan Larabci ne, gaira zai yi wajen, babu wata karkataccen kalma da za aka aro, bi ma'ana babu wata kalma wadda ba ta Larabci ba a ciki. Don haka don ka ji i ɗin nan, kar ka ɗauka ka ce tamu ce, a'a, Larabci ne. Sai dai ko ya kasance Hausa ta yi aro, ko kuma an samu cewa muna da irin kalmar akwai ta kuma a Larabci, amma tsantsan Larabci ne Alƙur'ani. Ƙur'anan arabiyan gaira zai wajen, ƙur'ani da aka saukar da shi da tsantsan harshen Larabci, gaira zai wajen, babu wata karkata a cikinsa, bi ma'ana babu wata kalma da aka aro wadda ba ta Larabci ba. Wannan challenge ko zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda suka yi challenging nasa, suka ce masa, ka ce ƙur'aninka duka Larabci ne? Ya ce ƙware kuwa. Suka ce, to mu waɗannan kalmomin naka Wanda ka faɗa a cikin Alƙur'ani, mun duba gabas da yamma, kudu da arewa na Larabci, ba mu gansu ba, ba Larabci ba ne. Ya ce wani kalmomi ne? Suka ce na farko kalmar istihza'un. Kalmar istihza ba Larabci ba ne. Abinda muka shine sukhriya, izgili. As-sukhriya yaskharun ko, amma kalman yastahzi'una wannan ba kalmar Larabci ba ne. Kalma ta biyu shine kalmar kaswara, cewa kana nufin zaki. Wannan kalma mu ba tamu ba ce, don abin da muka sani asadun shine zaki. Sannan kalma ta kubbara, mubalaga ta akbar, mubalaga ce ai, domin in akwai kabirun akwai akbar, ko ba haka ba? Maimakon a ce wa makaru makaran kabiran, sun yi makirci makirci babba, sai Allah ce wa makaru makaran kubbara, sun yi makirci makirci mafi girma. Nan kuma sai ya ce farrat min kaswara, suna gudu daga zaki, kamar suna gudu da zaki. Nan kuma ya ce yastahzi'una, suna izgili. Suka ce kalmomin nan su suna challenging manzo Allah alaihi salatu wassalam ya nemo inda ya samo su, amma ba Larabci ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce lalle Larabci ne, amma idan tunda kuna gardama, ku tashi mu tafi mu samu tsofaffi wanda su sun san daɗaɗɗen Larabci, ko kuma je ƙauyuka, can ne ake da harshen Larabci ingantacce. Domin kowane harshe in kana neman yadda yake, to ka je ƙauyen da ake yin sa. Yanzu idan kana neman Hausa, ka je ƙauyukan Hausawa, nan ne za ka tarar da Hausa ingantacciya. Amma a cikin birni babu Hausa ingantacciya. Ka ji mutum yana mota na, matana, kai da maimakon mota ta, matata, ko ba haka ba? Eh, to amma mota na, matana, me yasa? Saboda mun zauna wanda ba Hausawa ba, sun gurɓata mana Hausa, sai kuma ka zo muna kwaikwayo da su. To ire-iren waɗannan, in ana neman Hausa ingantacciya, to a je ƙauye. Annabi ya ce ku tashi mu tafi mu nemi wasu tsofaffi, mu tambaye su waɗannan kalmomi ma'anarsu. Na nan za mu gane cewa Larabci ne ko ba Larabci ba ne. Coincidentally sun tashi za su fita, sai Allah ya turo da wani tsoho, wani tsohon Balarabe. Yana zuwa sai manzo Allah ya murmushi, sai ce masa marhaban bi kabirina wa shaikhina, maraba da tsoho daga cikinmu ko mafi mutunci a cikinmu. Sheikh ana nufin mai shekaru, mai mutunci, dattijo kenan. To shine sai wannan tsohon sai ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa a tastahzi'u bi yabna qaswarat al-arab wa ana rajulun kubbara? Cikin sentence guda ɗaya sai ya jero duk kalmomin da ake ta gardama a kansu. A tastahzi'u bi, yanzu ka yi izgili da ni ne, ni za ka kira mai daraja bayan gaka? Yabna qaswarat al-arab, ya kai ɗan masu ƙarfin zuciya kamar zaki na Larabawa, ɗan Ƙuraishawa, wa ana rajulun kubbara, bayan ni mutum ne mai shekaru da yawa. Sai annabi ya kabbara, sai ya sake karanta ce qur'anan arabiyyan ghayra dhi iwajin la'allahum yattaqun, fa buhita alladhi kafar. So zancen cewa kaji an ce qul i, ka ce Hausa ce, wannan bata taso ba, Larabci ne. Wa yastanbi'unaka, suna tambayar ka labarin alqur'an, labarin kiyama, a haqqun hu, cewa shin gaskiya ne kashin kiyaman? Qul i, ka ce i, wa rabbi, ina rantsuwa da ubangijina, innahu la haqqun, lalle tashin kiyaman nan gaskiya ne. Wa ma antum bi mu'jizina, kuma ku ba kasance masu buwayar Allah ba, ba gagari Ubangiji ba, inda za ku je ku ɓoye ku gagari Ubangiji. Wannan aya tana ‘yan uwa guda biyu a cikin Alkur'ani, su uku ne, babu na uku na hudunsu. Ɗaya tana cikin Suratu Saba'a. Allahu tabaraka wa ta'ala Ya yi magana akan tashin kiyama, cewa kafirai suna musun tashin kiyama. A nan ma kuma zancen tashin kiyaman ne. Ya ce watan a cikin Suratu Saba'a aya ta 2, Allahu tabaraka wa ta'ala ya magana akan abin da suke musu na tashin kiyama, cewar tashin kiyaman nan ba gaskiya ba ne. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce ka rantse musu da Allah, qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum alimul ghaibi. Ka ce lalle ina rantsuwa da Ubangiji na masanin gaibu shine Allah, sai ya zo muku da tashin kiyamar nan. Wannan ɗaya kenan. Ta biyu tana cikin Suratul Taghabun. Allahu tabaraka wa ta'ala ce za'ama alladhina kafaru allan yub'athu. Kafirai na riyawar cewa in sun mutu ba za a tayar da su ba. Qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum. Kace tabbas ina rantsuwa da Ubangiji na, latub'athunna, wallahi za a tayar da ku bayan mutuwar ku, thumma latunabba'unna bima amiltum, sannan wallahi za a ba ku labarin abin da ku aikata. Wa dhalika ala Allah yasir, kuma wannan abu ne mai sauƙi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai wannan ita ce wa yastanbi'unaka haqqun hu qul bala qul i wa rabbi, kace i ina rantsuwa da Ubangiji na, innahu lahaqqun ma antum bimu'jizin. Sai ya ce me?
ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
Allahu tabaraka wa ta'ala ce walau anna li kulli nafsin zalamat ma fil ardi, da a ce ran da ta yi zalunci kanta, bi ma'ana ta zama ta yi kafirci ko ta yi fasikanci a duniya, tana da mafil ardi, duk abin da ke cikin ƙasar nan na gidaje da motoci da kuɗaɗe da mata da yara da komai, duk a ce mallakar mutum ɗaya ne wanda ya kafirci a bayan ƙasa. To da a ce tana da shi, lafta dabbe, da ta nemi ta bayar da shi a matsayin fansa daga azabar Allah ranar kiyama. Da a ce mutum yana da abun da zai da abin da ke cikin duniya kaf ɗinsa, shi ya tsira daga azaba ya bayar da shi, da ya bayar. A nan kuma an nemi abun da bai kai shi ba ya ƙi ya bayar. An nemi ya zakka bai yi ba, an nemi sadaka bai yi ba, an nemi kyautatawa bai yi ba, ya kyautatawa iyayensa ma bai yi ba. Sai gashi yana neman ya ga azaba, yana neman ya miƙa duk abin da ya mallaka in ya kai yawan duk abin da ke cikin duniyan nan akan ya tsira daga azabar kiyama. Allah ce da yana da wannan hali da zai yi. Yawaddu al-mujrimu law yaftadi min azabi yawmi idhin bi banihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi. Kalla innaha ladha nazza'atan lishawa tad'u man adabara wa tawalla wa jama'a fa'awa. Yace mai laifi a ranar kiyama zai yi gorin da zai ba da iyayensa, ya ba da mahaifiyarsa, ya ba da mahaifinsa, ya ba da matarsa, ya ba da 'ya'yansa, ya ba da danginsa duka, kai dukkan mutanen duniya duk da ni da ku duk ya ba da mu akan shi ya tsira, wallahi zai so haka. Allah ce kalla, ba a karɓa, innaha ladha, wutar lazza ce za ka shige ta. Shi ne yake cewa law anna li kulli nafsin zalamat ma fil ardi, da a ce ran da ta yi zalunci tana da duk abin da ke baya ke cikin ƙasar nan, lafta dabbe, da za ta iya bayar da shi ta fanshi kanta daga azabar Allah. Wa asarrun nadamata, sai su asirta nadama, bi ma'ana su koma masu nadama a ɓoye, lamma ra'awul azaba, lokacin suka ga azaba suna ƙoƙarin su jure amma ba za su iya jure ba, sa son a gane kuma sai an gane. Wa qudiya bainahum bil qist, an riga an yi hukunci tsakanin su da adalci, an ba kowa haƙƙin da ya kamata a bashi. Wa hum la yuzlamun, su ba za a zalunce su ba in ji Allah. Ala inna lillahi.
ألا إن لله ما في السماوات والأرض. ألا ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Ala, ku saurara, inna lillahi ma fi samawati wal ardi, lalle duk abin da ke cikin sammai da ƙasa na Allah ne. Duk abin da ke cikin sammai guda bakwai na mala'iku da rana da wata da taurari da al'arshi da sauran halittun da ke wajen na Allah ne. Wa ma fil ardi, da abin da ke cikin ƙasa kuma na mutane da aljanu da dabbobi da ƙwari da iska da duwatsu da haske da sauransu, duka na Allah ne. Kamar da kullum nake faɗa, ba abin da yake mallakar mu, komai na waye? Na Allah ne. Duk aro aka ba mu, ba abin da yake naka a ciki. Yadda ka zo duniya baka da komai, Allah ya ce bari in baka wannan ka ji daɗi, kuma na baka aro, in lokaci zan karɓi abuna. Ko dai ya karɓa kana da rai, ko kuma bayan ka mutu a ba wani gadonsa. Ka ce motarka, ka mutu wani ya hau, ba haka ba? Gidanka, ka mutu wani ya hau. Matar ma da kake takama, in ba a yi sa'a ba ka mutu wani ya aure ta. Kana matata, yanzu kuma ta auri wani, ta zama matar wa? Matar wani. Wani mata ma kana da ran ko rabu ta hanyar saki kuma ta auri wani, to ina zancen matarka? Shi kaga ba taka bace, aro aka baka. To wannan duk shine matsalar, cewa ba abun da muka mallaka a duniyar nan, duk na Allah ne. Komai kawai an ba mu aro ne, muna ta kuri, motata, gidana, filina, kazanawa, ba naka ba ne bawan Allah. Ka yi haƙuri, ka ce kayan Allah ne, ka ce abun da aka bani ajiya, kayan ajiya ne kawai. Shi yasa ce ku saurara, watan inna lillahi ma fi samawati wal ard, haƙiƙa duk abin da ke cikin sammai da ƙasa na Allah ne. Ala, ku saurara, inna wa'adallahi haqqun, haƙiƙa alƙawarin Allah gaskiya ne, cewa sai an mutu, sai an koma kiyama, sai ya tada mu ya mana hisabi, wannan gaskiya ne. Walakin aktharan nas la ya'lamun, amma da yawa yawan mutane ba san da haka ba. Sai ya ce ne:
هو يحيي ويميت وإليه ترجعون.
Huwa yuhyi wa yumitu, shine wanda yake rayarwa kuma yake kashewa. Duk sanda kaga wani ya mutu, to kuma wani ya rayu. An haifi wani yau, wani ya mutu yau. Wannan aikin Allah kenan, shi yake rayarwa kuma shi yake kashewa. Ashe wannan yake nuna ma cewa don wane ya ce zai kashe ka, bai isa ya kashe ka ba sai lokacin ka ya, sai Allah ya ga dama. Ba wanda ya isa kashe ka sai da izinin Allah. Shi kawai ana sa ya zama sanadiyya ne, ko da shi ko babu shi zaka mutu. Amma an sa sanadiyya in ma don Allah ya sanya shi wuta dalilin ya kashe ka, ko kuma a jarrabe shi da wannan kisan, kila in ma yayi da kuskure a jarrabe shi ya azumi kwana 60. Amma dai kisa a ɗebi rayuwar mutum, wannan na Allah ne. Ba wanda ya sai zara rayuwarka sai lokaci yayi. Duk rintsi, duk wahala, duk wahalan da zaka sha, in lokacin mutuwar kai bai, wallahi baka mutuwa. Kuma in lokacin mutuwar ka yayi, ba wanda ya sai raya ka, ba wani masoyi da zai hana ka tafiya, ba wani likita da zai iya cewa a'a, shi yana da maganin kar ka mutu, babu. Ba waɗansu kuɗaɗe da kake da su, don ai mun rasa mutane manya-manya masu kuɗi, har shugabanni mun rasa. Da a ce kuɗi ko mulki na sayan rayuwa, da mun sai ta 'Yar'Adua, da an sai ta Abacha, da dukkansu sun tafi. Su Murtala Muhammad duk sun tafi, su Sardauna jikan Shehu, kaga duk sun tafi. Da a ce mulki na sayan rayuwa, da an saya. Yau ina Gaddafi, wanda 'yan ƙasa suka dinga tattaka hotonsa? Yau ga suna neman da kuɗi, inda ana sa kuɗi a sayo Gaddafi da sun sayo. In lokacin ka yayi, idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun. In lokaci yayi kan dole ka tafi. To haka kuma in lokacin ka bai ba, ba wanda ya sai kashe. Don saboda me? Huwa yuhyi wa yumitu, shi yake rayarwa kuma shi yake kashewa. Wa ilaihi turja'un, kuma zuwa gare shi ake mayar da ku. Fa mujazikum, ya sakanta wa kowa da abin da yayi. Sai ya ce me?
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين.
Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum, haƙiƙa wa'azi ya zo muku daga wajen Ubangijinku, shine Alqur'ani. Alqur'ani yana ɗauke da wa'azi, gashi nan yana ta mana wa'azi kullum, ana karanta mana Allah ya ce ayi kaza, Allah ya ce a bar kaza. Wa'azi babba daga wajen Ubangijin ya zo maku. Wa shifa'un lima fi sudur, kuma waraka ne shi Alqur'ani na abun da ke cikin zukata. Duk wanda yake da wani abun da ya dame shi ya koma wa Alqur'ani. Har ma ar-rasul alaihi salatu wasallam ce man lam yashfi alqur'anu fala yashfa, watan fala shifa ala. Duk wanda Qur'ani bai warkar da shi, kada Allah ya sa ya samu waraka. To amma yau Qur'anin shi aka raina. In kaga an dawo masa, to an buga an rasa inda za a je. An je Germany, an je London, an je ina, ce to bari mu jarraba Qur'ani mu gani ko Allah zai sa a dace. Amma Qur'ani waraka ne, Qur'ani waraka ne. Wa shifa'un lima fi sudur, sannan wa hudan, kuma shiriya ne, wa rahmatun, kuma rahama ne. Shiriya ne ga masu imani, ya shirya da kai zuwa ga samun aljanna. Wa rahmatun, kuma rahama ne ga masu imani, ai lil mu'mini, ga masu imani. Wannan aya tana cikin ayoyin shifa guda shida waɗanda idan kana da ciwon da ya dame ka, ka samu ruwa ko ordinary water ko kuma ruwan Zamzam, ka karanta ayatu shifa ɗin nan, ka karanta su ka dinga sha, in Allah ya yarda za ka samu waraka. Sai dai sharaɗi guda ɗaya shine sai kana da yaƙini, ka yarda cewa Allah zai warkar da kai. Don Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce was'alullahu wa antum muqinina bil ijaba, ku roƙi Allah kuna masu yaƙini, kuna masu tabbacin ya karɓa muku. Fa inna Allah la yaqbalu min qalbin lahin, Allah baya karɓa ga da zuciya wofintacciya, zuciya da take shakka Allah ba zai karɓa ba. Abinda ake so, kana da yaƙinin cewa tabbas in ka karanta ɗin Allah zai baka waraka, to sannan ka samu. Shi yasa inda muka samu bambanci mu da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, cewa su suna da yaƙini, mu kuma yaƙini muka rasa. Abu Musa al-Ash'ari da suka yi tafiya, ai mun karanto sun dawo daga jihadi, sun sauka wani gari, suka nemi a taimaka musu da abinci, aka ƙi ba su abin sha, aka hana su. Suka koma wajen gari suka yi camp. Kunama sai ta je ta harbi sarkin gari. Sai aka zo ana tambayar su, hal fikum min raqin, a cikin ku akwai mai ruqya? Don su a wancan lokacin ruqya aka sani, watan ayi addu'a tofa. Abu Musa yake cewa eh akwai. Da Allah to sarkinmu ne kunama ta harbe shi, muke neman a taimaka mun da addu'an za ta warkar da shi. Ce eh muna da magani, amma kuma sai an ba mu wani abu, sai an biya mu, tunda kun hana mu wurin bacci, kun hana mu abinci, kun hana mu masauki. Me kuke so? Ce akuya kaza. A wata riwaya ce akuya 200, tunda sarki ne. Aka yi yarjejeniya, aka lissafa akuyoyi 200. Abunda kawai ya karanta suratul Fatihatul Kitab, daga alhamdulillahi rabbil alamin zuwa ghairil maghdubi ala dhalin, ya tofa kuma sai ya tawarke. Saboda yaƙini, saboda yaƙini, saboda yana da yaƙinin cewa eh Ƙur'anin waraka ne. Amma suka ce ba za mu raba wannan akuyoyi ba har sai mun je mun gaya manzo Allah alaihi salatu wassalam. Suka je suka ce ya Rasulullah, ga abun da ya faru, gashi gashi, kuma ga awaki da aka ba mu. Ya ce wa ma yudrika annaha ruqya, me ya sanar da kai cewa Fatiha waraka ce, ruqya ne? Me ya sanar da kai cewa Fatiha magani ne? Ya ce ya Rasulullah, Allah ya ce ya saukar da waraka a cikin Alkur'ani, kuma ka ce babu sunan ta kai girman Alfatiha. Yaƙinin da nake da shi yasa na yi. Ya ce ni ma ku raba da ni a cikin akuyoyin nan. To kaga bambancin da sahabbai kenan, yaƙini. Sanda muke yara, ai na gaya muku, mukan karanta wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama, mu tofa a kunama, wallahi sai ta kwanta, mu ɗauka mu jefa aljihu. Amma yanzu imani ya yi rauni, yaƙini ya raunana, in mun ganta sai gudu, a kashe ta, a kashe ta. Na rantse muku da Allah, a da baka raba da kunamu a cikin aljihu. Ina yaro da mun ganta wa ma ramaita idh ramaita. To yanzu in tunda ba yaƙini sai ta rama maka kuwa. Eh, dama ramaita din yaƙini ke sa yaƙini ka da cewa eh lalle aya ka karanta kuma za ta yi. Abu na biyu Cikin abin da ke kawo rashin warakar shine harshenmu ya bambanta da harsunan sahabbai wajen zamansa expired harshe. Suna su harshe kullum yana ambaton Allah, yana zikiri. Mu namu kuma kullum ga gulma, ga zagin mutane, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Ta yaya za a yi harshen da yake gulma kuma ka samu tasirin karatun Ƙur'ani da gare shi? Shi yasa aka ce ana kallon harshen mutum. Wani ya ce, ya Rasulallah, ya zan yi ne in na yi addu'a nan take Allah ya karɓa? Ya ce, falyakun lisanuka rutban li dhikrillah. Ka sanya harshen kullum ya zama ɗanye wajen ambaton Allah. In dai kana yawan ambaton Allah da karatu yanzu nan da kai addu'a za a karɓa. Don Qur'ani waraka ne, shifa'un lima fi sudur. Waɗannan ayoyi guda shida, ɗaya na cikin suratu Tauba. Allah ta'ala ce, wa yashfi sudur qatiluhum yu'adhibuhum Allahu bi aydikum wa yansurkum alaihim wa yashfi wa yudhhib ghayza qulubikum wa yashfi sudurakum wa yudhhib ghayza qulubikum. Yace ku yaƙe su, Allah zai azabtar da su da hannayenku, sannan ya kawar da ya warkar da abin da ke cikin zukatanku na baƙin ciki da damuwa, ya kuma tafiyar da baƙin ciki. Wa yashfi sudurakum, wannan ayatu shifa ne. Ɗaya na cikin suratul Shu'ara, Annabi Ibrahim yake cewa, wa idza maridtu fa huwa yashfin. Idan na yi rashin lafiya, Allah shi ke bani lafiya. Ɗaya tana cikin ainihin suratul Fussilat, Allah ya ce, qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa. Sannan ɗaya tana cikin ainihin watan a suratul Shu'ara ko na okay, na ambaci suratul Shu'ara. Ga ɗaya na a cikin suratul Yunus, wa yashfi sudura qaumin mu'minin. So ɗaya kuma tana cikin suratul Isra, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci cewa a shifan ko a suratul Isra shi ma akwai aya ɗaya, ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Duk waɗannan ayoyi na shifa idan ka sami sai ka je ka karanta a cikin ruwa, ka karanta da yaƙinin cewa Allah ya karɓa kuma zai warkar da kai. Wallahi tallahi in ka sha Allah zai baka waraka. Yaƙini Allah yake nema. Was'alullah wa antum muqinina bil ijaba. Ku roƙi Allah kuna da masu yaƙini ya karɓa muku. Fa inna Allah la yaqbalu min qalbin lahin. Allah baya karɓa daga zuciya wofintacciya. Da haka wannan Qur'ani ya ce wa shifa'un lima fi sudur, waraka ne na abin da ke cikin zukatan mutane, yana maganin baƙin ciki, yana maganin damuwa, yana maganin abubuwa da dama wanda in suka dame ka. Sannan waraka ma ta jiki kuma zai baka ita. Wa hudan, kuma shari'a ne, wa rahmatul lil mu'min, kuma rahma ce ga masu imani. Sai ya ce me?
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Kul, ka ce masu ya Rasulallah, bi fadlillahi wa bi rahmatihi, da falalar Allah Tabaraka wa ta'ala da ya muku na aiko muku wannan manzo alaihi salatu wassalam, ko kuma alƙur'anin nan, wa rahmati, da kuma rahamar da ya aiko muku da ita na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fa bi dhalika falyafrahu. Da wannan ya kamata su yi farin ciki, su yi ji daɗi, su dinga ainihin alfahari. Huwa khairun mimma yajma'una, shine mafi alkhairi bisa ga abin da suke tarawa na dukiya. Ka yi farin ciki da rahamar Ubangiji, falarsa da ya aiko da ita na Alƙur'ani da shirya. Babu wata ni'ima da Allah zai maka kamar shiryan addinin Musulunci. Duk abin da ya baka, duk abin da aka baka ba shirya ba, wallahi shirme ne. Inna Allah yu'ti dunya liman yuhibbu wa liman la yuhibbu. Annabi ya ce Allah na ba da duniya ga wanda yake so da ma wanda baya so. So kar ka ɗauka ce don an baka duniya alama ce na ce Allah yana son ka. Annabi ya ce wala yu'til imana illa liman yuhib. Allah baya ba da imani da shirya sai ga wanda yake so. Alamar soyayyar Allah gare ka a ganka ka shiryu akan hanya mai kakkiya wadda za ta kai ka aljanna. Me ya amfanin ka ji daɗin duniya ka shiga wuta? Ibn Taymiyya ya misalta ya ce Kamar lagon layya ne, ka je ka turke shi, ka mai wanka, ka share inda yake kashi da fitsari, ka kawo mai dusa, ka kawo mai abinci mai kyau, ka ba shi ruwa, kila ma ruwan a sa wani magani a ciki don kada wani cuta ya kame shi. Kullum kana kula da shi, amma da Allah ranar layya ake da shi? Yanka shi za a yi. To kai ma da aka baka dukiya, aka baka jin daɗi, an baka komai na duniya, amma kuma kiyama ta zo an saka wuta, ka zama ragon layya kenan. So kaga bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairu mimma yajma'un. Falalar Allah na aiko alqur'ani da rahamar Allah na aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa bi dhalika falyafrahu, da wannan ya kamata su yi farin ciki su ji daɗi. Huwa khairun mimma yajma'un, ya fi alkhair daga abin da suke tarawa na dukiya. Tarin dukiya ba shi ba ne jin daɗi, shiriya ita ce jin daɗi. Shiriyar Allah ita ce jin daɗi, ba wai ka tara dukiya ba. Da wannan aya masu maulud suka yi ƙoƙarin kafa hujja cewa wai ai ga mauludu a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce bi fadlillah, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi falidhalika falyafrahu. Ka gaya masa falalar Allah ta Alƙur'ani da rahamarsa ta aiko manzo Allah, da shi ya kamata ku yi farin ciki. Wai shine dalilin mauludu. Da Allah yanzu wannan ma ya kama da mauludu? To ka ɗauka ma mauludin ma yanzu da aka bid'antar da shi. Ni na san sanda muke yara, mauludin da ake shi ne akan taru ana karanta tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ana karatun Alqur'ani, ana karatun waƙoƙi na yabon manzo Allah alaihi salatu. To yanzu an wuce nan, kaga ana tarawa, mata da maza, kiɗa, haɗansu ma har mata da maza ana riƙa hannu, ana rungume juna, mace duk inda jikinta yake na motsi, kuma duk farin cikin haifuwar annabi. To wannan ya wuce haka, ya zama mai, ya zama rashin mutunci wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin manzo Allah ya hana tsiraici, ya hana cakudar maza da mata, amma kun waye gari kuna yi kuma kuna cewa kuna murna ne da haifuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An tambayi manzo Allah alaihi salatu wassalam, ya Rasulullah, me yasa kake azumin Litinin da Alhamis? Yace amma yawm ithnain, amma ranar Litinin fa yawmu wulidtu fihi, shine yinin da aka haife ni a cikinsa, shi yasa nake yin azumi don nuna murna da farin ciki wa Allah Tabaraka wa ta'ala. So duk wanda yake son ya taya annabi murnan haifuwarsa, ya azumin Litinin da Alhamis, shine gaskiyar taya murna. Tunda ya ce shi ma yana azumin ne don rana aka haife shi, to kai ma ka yi azumi mana. Amma da yau malaman nan nasu da riƙa ba sa azumin fa, amma suna nan wai mauludin yau, mauludin ma an wuce na annabin ma shi kansa, an kai ana na ainihin ana na Shehu Tijjani, ana na Ibrahim Inyass, ana na Ɗahir Bauchi, ana na wane ne, ana na wane ne. To nan gaba har na nasu ma sai sun yi. To Allah ta'ala ya tsare mu. Sai ya ce mai
قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل آلله أذن لكم أم على الله تفترون.
Ƙul, ka tambaye su ya Rasulallah, a ra'aitun, ku bani labari, ma anzalallahu lakum min rizqin, abunda Allah ya saukar muku na arziki, kayan noma da dabbobi da Allah ya baku na arziki, faja'altum minhu haraman wa halala, sai kuka zaɓi waɗansu daga ciki kuka sanya suka zama haram, waɗansu kuma kuka halatta. Abin da ke faruwa shine dabbobin ni'ima da Allah ya musu, akwai raƙuma, akwai shanu, akwai tumaki, akwai awaki. To sai aka waye gari sai suka haramta waɗansu, aka ce na gumaka ne ba a ci, waɗansu ba a ɗora masu kaya, waɗansu kuma ba a yanka su, sai dai su mutu a haka, wai na gumaka ne. Ciki akwai bahira, akwai sa'iba, akwai wasila, akwai ham. Bahira ita ce wadda an keɓance ta kawai don gumaka, ba a hawanta, ba a ɗora mata kaya, ba a mata komai. Amma wai su masu tsaron gumakan su suna da dama su yanka su ci.
Amma kuɗin ba ku da ikon ci. Kaga wannan 419 ne. Na biyu ita ce sa'iba. Ita kuma sa'iba ita ce dabbar da ta haifi ya mace, mai ma'ana raƙuma da ta haifi ya mace kuma ta sake haifuwar ya mace har ta haifi 'ya'ya mata guda huɗu a jere, to ita ma sa'iba sunanta. Na haka ita wannan ba a tatsan nononta, sai dai a kai wa masu kula da gumaka, su ne yanzu za su dinga tatsan nonon, tun da ta haifi 'ya'ya mata, ko ku tatsi nonon ku sha, mu ba za mu sha ba. Sannan akwai bayan sa'iba akwai wasila. Ita kuma wasila ita ce ainihin, sorry, wasila ita ce mai haifa 'ya'ya a jere. Sa'iba ita ce wadda ba a ɗora mata kayan komai, wai saboda ita watan raƙumar gunki ce. Kaga ba hawa yake ba, wai raƙumar gunki ce, don haka ba mai hawanta. To duk waɗannan haramci haramci suka haramta wa kansu, kaga ba Allah ne ya saka su ba, su suka zaɓar wa kansu suka ce ba za su yi ba. Shine Allah ta'ala yake cewa ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham walakin alladhina kafaru yaftaruna ala Allahi al-kadhiba wa aktharuhum la yaqilun. Yace Allah bai sanya sa'iba ba da wasila da ainihin ham da ainihin abin nan bahira, bai sanya su haramun ba, ku kuka haramta wa kanku. Hakanan kuma ainihin kayan noma shi ma suka haramta waɗansu, suka halatta waɗansu. Shine Allahu tabaraka wa ta'ala a nan sai ce qul ara'aytum, ka ce ku bani labari, ma anzalallahu lakum min rizqin, abunda Allah ya sauka muku na arziki, faja'altum minhu haraman wa halala, kuka sanya wani daga ciki ya zama haramun, wani kuma kuka sanya shi ya zama halal. Qul, ka tambaye su, Allahu azina lakum, shi yanzu Allah ne ba ku izinin haramtawa ko halattawa? Domin ba mai haramta ba mai halatta sai wa? Sai Allah. To ko kuma kun zo kun haramta kun halatta ba da izinin Allah ba. Shine Allah ce qul Allahu azina lakum, ka tambaye su Allah ne ya ba ku izini. Wannan madda ita ake kira maddul farqi, madda da ke bambance tsakanin labari da tambaya. Domin in ka ce qul Allahu azina lakum am ala Allah taftarun, which means labari kake bara, ka ce Allah ne ya ba ku izini ko kuma Allah ko kuma kuna yi wa Allah ƙarya. Amma da Allah zai tambaye sai ce qul Allahu azina lakum, ka tambaye su shin Allah ne ya ba ku izini na ku haramta ko ku halatta, am alallahi taftarun, ko kuma kuna ƙirƙira ƙarya ne ku jingina su zuwa ga Allah. Cikin abun da suka haramta har Allah yake musu tambaya a cikin suratul an'ami, ya ce thamaniyata azwaj, ai dabbobin ni'ima dangogi guda takwas ne, asalinsu guda huɗu ne: raƙumi, raƙuma, shanu, tumaki da awaki. Ko su ake kira al'an'am, dabbobin ni'ima, dabbobin da aka yadda a yanka su ko a ɗora ma waɗansu kaya a ci. Ina fata an fahimta. To a cikin raƙuma kaga akwai raƙumi amale kenan, akwai raƙuma taguwa kenan, ba biyu kenan ba. A cikin shanu akwai me? Sa, akwai saniya. A tumaki akwai rago, akwai tunkiya, ba shida kenan ba. A awaki kuma akwai bunsuru, akwai akuya, ba takwas kenan ba. Shine ce thamaniya ta azwaj, ai dangogi guda takwas ne. Sai ce min ad-da'an ithnaini wa min al-ma'az ithnaini. A cikin tumaki akwai biyu, tumaki akwai biyu, shine rago da me? Da tunkiya. Wa min al-ma'az ithnaini, a cikin awaki ma akwai bunsuru da me? Da akuya. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce a tambaye su, qul adh-dhakaraini harrama amil unthayaini, ka ce waɗannan mazajen guda biyu Allah ya haramta mu ko matayen guda biyu? Bi ma'ana shin da tunkiya da akuyan ne Allah ya haramta muku, ko kuwa rago da bunsuru ya haramta muku? Ina fata kun fahimci magana. Shine qul adh-dhakaraini harrama amil unthayaini amma ishtamalat alaihi arhamul unthayaini. Sai ce nabbi'uni bi ilmin in kuntum sadiqin. Sai ce wa min al-ibli ithnaini wa min al-baqari ithnaini. Haka nan a cikin raƙuma akwai biyu, raƙuma da raƙumi.
Sannan a cikin shanu akwai biyu, sa da saniya. Sai ce qul azzakaraini harrama amil unthayaini, ka tambaye su shin mazan guda biyu Allah ya haramta ko matan guda biyu? Kenan da sa da raƙumi ne ya haramta ko kuma saniya da raƙuma? Amma ishtamalat alaihi alhamr unthayain am kuntum shuhada idh wasakum Allah bihadha, ko kuna nan sanda Allah ya ba da wasiyan cewa waɗannan abubuwa haramun ne. To shine a nan Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa qul Allahu adhina lakum, ka tambaye su shin Allah ne ya ba ku izini na haranta waɗannan abubuwan, am alallahi taftarun, ko kuma kuna ƙirƙir ƙarya ne kun jingina wa Allah, kun yi wa Allah ƙarya kenan. Sai ya ce me?
وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون.
Idan kuwa ƙarya kuka jingina ma Allah, sai Allah ta'ala ce wa ma dhannu alladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba yawm al-qiyamah, menene tsammani, menene zaton waɗannan da suka ƙirƙira ƙarya suka jingina wa Allah ranar kiyama? Shin suna zaton su samu alkhairi a wajen Allah kuwa? Suna zaton su haɗu da Allah lami lafiya kuwa? Menene zaton wanda suke ƙirƙira ƙarya su jingina wa Allah, su haramta wa kansu abin da Allah bai haramta musu ba, su halatta wa kansu abin da Allah bai halatta musu ba, kuma su ce Allah ne ya ce a yi? To menene zaton irin waɗannan mutane? Kaga kenan kamar Allah na cewa ba abin da suke tsammani su samu face punishment daga wajen Allah, saboda mai saboda sun yi wa Allah ƙarya. Sai Allah ta'ala ce inna Allah ladhu fadlin ala nasi, haƙiƙa Allah ma'abucin falala ne akan mutane. Falalar Allah tana da yawa akan mu. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, in mun ce mu ƙirga ni'imomi da falalar da Allah ya mana ba za mu taɓa lissafa ta ba. Abinda kawai ke ja mana fitina shine rashin kallon ko rashin tunanin ni'imar da Allah ya maka. Kullum kana hangen na sama da kai. Duk sanda kake hangen na sama da kai ba za ka taɓa gode wa Allah ba. Idan kana ganin cewa Allah bai ma ni'ima ba, ka kalli wanda yake ƙasanka, ko ba haka ba? A lokacin da kake ganin kai yanzu ƙasa kake tafiya, suwana na cikin mota, to ka yi tunanin wani ma na nan gurgu ne da ke ke tafiya. Ka yi tunanin shi gurgun shi kansa wani na nan sai an tura shi a wheelchair. Da gurgu da wheelchair wa ya fi? Shi gurgu zai kai kansa inda yake so, amma mai wheelchair sai an tura shi. Mai wheelchair ma inda za a kai shi asibiti ya ga wanda ko motsi ma baya iya yi daga kan gadonsa, ya san Allah ya mai ni'ima. Shi ma wanda yake kan gadon asibitin in ya ga wani ya mutu, ya san Allah ya mai ni'ima. Kowanne mutum in ya kalla ya san Allah ya masa falala. Amma rashin kallon ni'imar da Allah ya maka, kana hangen na wani, shi yake kawo kake manta ni'imar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya maka. Amma falalar Allah tana da yawa akan mu, tana da yawa. Allah ya baka rayuwa ɗaya kenan. Babbar falala shine ya ka musulmi bayan rayuwar nan. Bayan rayuwa da Allah ya baka, ni'ima mafi girma shine aika musulmi. Wannan ita ce babbar falala. Ya yi ka musulmi, ka mutu kana musulmi, wannan ita ce babbar falala. Sannan ka ga ya baka ji, ya baka gani, ya baka tafiya. Alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatain wa hadainahu najdain. Ba mu muka sanya masa idanuwa guda biyu ba? Kalli yadda kake kallo fa, wannan nan baya da idon, baya da idan ka kawo shi nan bai ganin kowa. Wani na nan baya ji, wannan nan baya iya magana. Harshenka da Allah ya baka, kalli yadda yake bambanci ɗanɗano tsakanin zaƙi da ɗaci da bauri da tsami, duk kuma harshe guda ɗaya. In ka fito da shi flat duk ɗai yake, ba inda aka ce ga wani kala nan shine mai zaƙi, wannan mai bauri. A'a, da ka saka sai ya gaya maka wannan zaƙi ne da shi, zaƙin ya yawa, ku ce a sugan ma bai isa ba. A ya kai kasan suga bai isa ba? Ai sai ka tuna falalar Allah ta sa kasan suga bai isa ba. Idan ka ji tsami, in ka ji tsadaci, ka tuna falalar Allah a kanka ne. In ka ji abin ba daɗi, ka tuna falalar Allah a kanka ne. Kalli yadda kake magana, haruffa na fita, magana na fita, da me da me kake haɗuwa haruffan nan na fita, Allah kaɗai ya sani. Nawa ka ba Allah? Shi wanda baya iya magana bai ba Allah cin hanci ba ne? Kai ne sarkin cin hanci, ka ba Allah shine ya baka magana? Kalli yadda kake sauraren magana, Ka iya bambance magana tsakanin matarka ko mijinki da ƙaninsa da wansa da ɗansa da wanda ba shi ba. Duk kana iya bambancewa. Ka bambance tsakanin magana da mahaifiyarka da matarka da ƙanwarka da wanda ba su ba. Nawa ka ba Allah ya baka wannan abin da ke bambance ma waɗannan abubuwan? Baka ba da ko sisi ba. Wannan ba falala ba? Kalli yadda kake tafiya kana takawa, ka ga yadda Allah ya ma falala. Yanzu da za ka taso a guje, in ka ga maciji, in ka ci wani burki ka sha kwana, ko Mercedes ba ta kai ka kwana ba wallahi. Ko Mercedes ba ta kai kwana ba. In ka ci wani irin burki ka yi kwana 90 degrees, wallahi sai ka juya saboda tsoron maciji. Nawa ka ba Allah hannayenka da kake ta amfani da su? Gashi nan haƙori ka tattauna ƙashi, duk kuma baka gode wa Allah ba, sai ka ce gari ya yi a jahannama ce. Ina ka san gari ya yi zafi? Baka faɗa hannun turji ba. Bari ka faɗa hannun turji ka gane gari ya yi zafi. Duk ni'imomin nan da Allah ya maka baka gode masa, baka gani ya maka ni'ima. Wani fa yana ce yanzu bai da yancin kansa. Kai yanzu kana da yanci ka fita ka zagaya. Shi yasa aka ce duk wanda ya ga gari ya tauye masa, yana ganin babu ni'ima, Allah bai kyauta masa ba, ya je ɗayan abu wuraren nan guda huɗu. Na farko, ko dai ya je asibiti, ya je ya gane Allah ya mai ni'ima da ya bashi lafiya. Zai tarar da waɗansu masu kuɗin ne, kuɗin da kake nema ɗin nan ga wani ne ya tara shi, kuma lafiyar da kake da ita baya da ita. Na biyu, ya je ainihin prison. Mutum ne irin ka amma baya da yancin ya fita ko daga nan zuwa can. Kai kuma ga kanan hu ka je can, hi ka je can. Prison akwai mata akwai maza ai. Sai gane freedom na da daɗi, ka gane Allah ya ma ni'ima. Na uku, ka je makabarta. Ka je makabarta ka ga yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi rayukan mutane, ga sunan kwakkwance, ba wanda zai iya masa kansa komai a yanzu. Bai ƙara yin sallah, ballantana ya kama samun lada. Ba azumi, ba hajji, ba umara. Cikin su wani je hajji ya fi sau nawa yanzu ba dama ya maimaita. Duk abin da kake takama da shi, wani ya fi ka a cikin makabartan nan, wani ya fi ka. Kullum muka je makabarta a Gudu, sai na tunatar da mutane aka waɗannan abu mutane guda uku, tunda da ni aka kai su. Na farko, nakan ce duk wanda yake ganin cewa wai wani matsayi yake da shi wanda yake jiji da kai, ya kalli ga kabarin Malam Adamu Ciroma a can. Na farko dai ya yi CBN governor tun lokacin Murtala. Tun lokacin Murtala duniya na zaune, CBN governor. Na biyu, ya yi Minister of Agriculture, ya yi Minister of Internal Affairs, ya yi Minister of Finance sau biyu, ya yi takarar shugaban ƙasa. Na ce ɗaya ka samu a cikin su ka take, amma gashi shi ya tara duka, kuma gashi a kwance. Ce na biyu, in kana takamar kai malami ne, ga chief ɗin can, Chief Imam, Allah ya ji kansa da rahama, ga kabarinsa nan a cikin liman mama, shi ma chief ne ma gaba ɗaya, amma gashi a kwance. Kana ɗaga ka faɗa mu ne su liman. Na ce in talauci kake takama, na ce ranar tsaye muku da Allah, a nan aka buge wani akan titi, takalminsa kaɗai duk sun suɗe, slippers ne sun suɗe, ya fito neman aikin, mota ta kaɗe shi. Kayan da ke jikinsa gaba ɗaya duk ɗinki ne, ba inda, saboda talauci. Ga faso ko ina. Haka muka zo a nan, muka zo aka zo aka masa wanka a nan. Ana neman jama'a ma da za a zo a taimaka a masa sallah, amma ga shi na a kwance. To kai baka tunanin ni'imar da Allah ya maka, falalar da Allah ya maka? Yanzu ku kalli kawunan ku a nan, ku je ku yi tunani wanda kuka taso tare da su tun a ƙauye ko a makaranta, waɗansu da yawa ba ku san ina suke ba. Waɗansu na ƙauye fa abin da za su ya gagare su. Ke kina birnin Abuja, ba haka ba? Kina cikin Abuja, amma wadda kuka taso tare, aka yi wasan ƙasa tare, aka yi wasan carafke tare, yau gashi tana ƙauye har yanzu. Age mate ɗinki ce, amma in aka je sai ki ɗauka ta haife ki, saboda babu beta, duk ta je me, ba abinci mai kyau, ba kullum cikin aiki. To ire-ire wannan ya kamata a tuna su, aje a taimaka musu.
Yana ga cikin godiyar da za ka yi wa Allah, wata rana in kun je ƙauye ki ce a nemo miki classmate ɗinki ɗin nan. Ina wance, ina wance, waɗansu rasu, waɗansu na nan, ko 'ya'yansu ne a taimaka musu. Wannan godiya ga Allah kenan. Don da Allah ya ga dama da ke ce a ƙauye, ita ce a birnin. Yana cikin godiya ga Allah ki sa a nemo classmates ɗinki, a nemo su don a taimaka musu, don suna cikin wani hali. Wata tun daga firamare ba a sake zuwa ko ina ba, an zama drop out. Wata tun a firamare aka yi mata aure, shikenan. Wata ma ta yi auren, an wahala, an fita nan, an faɗa nan, ana ta fama, an tsufa. To a taimaka musu. Shi yasa a nan Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana cewar watan inna Allah la dhu fadlin ala nas, wallahi lalle Allah mai yawan falala ne akan mutane, walakin aktharan nas la yashkurun, sai dai da yawan mutane ba sa gode wa falala da ya masu, ba sa gode wa ni'ima. Kullun sai hangen wane ya fi ni, wane ya fi ni, wane ya fi ni. Ba ran da za gode wa Allah in kana hangen wanda ya fi ka. Don Allah bai yi yatsu mai iri ɗaya ba. Waɗannan yatsu ga Allah ya su a haka, an halicce su ne Allah ya da gangan, don ya san cewa babu ranar da ba za a gansu ba. Ko kana gaya man ce akwai ranar da ba za ga yatsunka ba? Dole ka yi alwala, dole ka ci abinci, dole ka yi tsarki, dole ka yi kaza, sai ka ga yatsunka. To abin da yake ce ma darasi ne wannan yatsun. Yadda ka gansu ɗin nan, wannan gajere ɗan lokuti, wannan ɗan siriri na tsakiya gashi nan mai yar dama dama, wannan gashi ma, wannan gashi ga sunan ko. To yadda suke ɗin nan ba ɗaya ba, haka kuma mu ma ba ɗaya ba ne. Yadda suke ɗin nan ba ɗaya ba, su ma haka rayuwar mu ba ɗaya muke ba. Shi yasa ce unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd. Ka kalli yadda muka fifita sashen su akan sashi. Wani ya fi wani kuɗi, wani ya fi wani mulki, wani ya fi wani wayo, wani ya fi wani ƙarfi, wani ya fi wani kyau. Haka ake, saboda kowa ya gode wa Allah da ni'imar da ayi masa. Amma walakin aktharan nasi la yashkurun, sai dai da yawan mutane ba sa gode wa Allah da ni'imar da ya masu. Sai ya ce me?
وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه. وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Wa ma takunu fi sha'anin, babu wani sha'ani, babu wani yanayi ko wani hali da za ku kasance a cikinsa. Wa ma tatlu minhu min qur'anin, kuma babu abin da za ku karanta na wannan alqur'ani. Wala ta'maluna min amalin, kuma babu wani aiki da za ku aikata da cikin ayyuka. Illa kunna alaikum shuhudan, face muna nan halarce muna shaida a kanku. Idh tufiduna fihi, lokacin da kuke kutsa kuna aikata wannan abu. Ba inda za ka shiga ka ɓoye wa Allah. Ka shiga inda ba wanda yake ganin ka, Allah yana ganin ka duk inda ka shiga. Huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin. Huwa alladhi khalaqa as-samawati wal ard, ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha. Sai ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah yana tare da ku duk inda kuka kasance, ilimin Allah yana nan. Ba inda za ku ɓuya, babu inda za ku je ku ɓuya. Illa kunna alaikum shuhudan, face muna nan halarci muna kallo, mala'iku ma suna nan, Allah kuma yana gani. Idh tufiduna fihi, lokacin da kuke kutsa kuna aikata wannan abun. Wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi, babu abun da yake boyuwa daga Ubangijinka na gwargwadon ƙwarar zarra fil ardi a cikin ƙasa, wala fis sama ko a cikin sama, wala asgara min zalika ko abun da yake kankanta da ƙwarar zarra, wala akbar ko abun da ya fi shi girma, illa fi kitabin mubin, face yana cikin littafi bayanin shi Lauhul Mahfuz. Komai yana na rubuce. Wa kullu shay'in ahsaynahu kitaba wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin.
Ma farratna fil kitabi min shay. So ba inda zaka je ka ɓoye wa Allah ka yi aikin da baya ganin ka. Shi yasa Allah yakan tausaya wa ɗan adam, yakan wata magana idan Ubangiji ya sai ka tausaya masa shi kansa. Yana da ikon fa ya kama ka san da kake abun nan, amma sai ya ƙyale ka. Shi yasa aka ce idan ɗan adam ya shiga zai saba wa Allah, ya duba ne, ya duba ne, ya kulle ƙofa, eh, sai Allah ta'ala ce: "Ya abdi, ya kai bawana, aja'altani ahwan nazarina ilaik? Yanzu cikin masu kallon ka ni kaɗai ka raina, ni ka wulaƙanta? Yanzu ni ne kawai ba ruwanka in je in ta gani? Tunda duk wanda ka ɓoye ba sa ganin ka, ni kuma ina ganin ka. Su kana ɓoye kar su ganka, ni kuma gashi ina ganin ka, baka damu ba, baka damu ba." Ina fata an fahimta. Babu abin da ke sa ɗan adam ya ƙi saɓa wa Allah a ɓoye sai tsoron Allah. Imani shi kaɗai ke injiniyarin mutum ya hana shi saɓon Allah. Shi yasa aka ce akwai wani malami da yake da ɗalibansa, kullum suna zuwa karatu. To akwai wani saurayi ƙarami mai ƙananan shekaru yana shiga cikinsu. To sai abin ya fara damun su manyan. Kasan kullum masu shekaru na sun su dinga ganin ya za a yaro ƙarami a cikinmu. Ranar sai suke wa malamin magana, suka ce masa: "Mu dai gaskiya kana ba mu kunya. Yaron nan kullum ya zo ya karatu a cikinmu, shi ya iya, mu ba mu iya ba. Kaga ai mu abun kunya ne gare mu." Ya ce: "Me abun kunya a ciki?" Sai: "A'a, mu dai gaskiya ya kamata ka ce ya daina zuwa." Ya ce: "A'a, ai shi wannan nan da ka gani, abun da yasa na kusanto da shi saboda na san ajiyar da Allah ya a wajen." Ya ce: "Wace ajiya yake da ita wadda mu ba mu da ita?" Ce: "To shikenan, zan jarraba ku. Gobe ina so don Allah kowa ya je ya samu tsuntsu." An san tsuntsu, bird ko? Da wuƙa. Ya ce da Allah yana so kowannensu ya je yanka masa wannan tsuntsun inda ba wanda ke ganinsa. An gane ai? Kowa ya ɓoye inda ba wanda ke ganinsa ya yanka. Shi kenan. Wannan sai ya je cikin ɗaki ya kulle ya yanka, wannan ya je cikin daji ya yanka, wannan ya je ya ɓoye ya yanka. Yaron nan sai ya je cikin ɗaki ya ce, "Allah yana kallo na." Ya je can, "Allah yana kallo na." Haka da ya dawo da tsuntsun nan. Yana zuwa duk sun zo da tsuntsaye yankakku, shi kuma ga nashi da rai. Sai suka fashe da dariya. Suka gani ko abin da gaya masa? Mun gaya masa ba tsaran mu ba ne. Malam ya fito ce: "To kai ya aka yi?" Ce: "A aini na shiga cikin ɗaki ne ba wanda yake gani na yanka. To kai kuma fa?" "Ni kuma can na je na ɓuya, na kulle, na kulle, na kaza. Kai kuma fa?" "Ni cikin daji na je ba kowa a wajen." "To kai ya aka yi ka dawo da naka haka?" Ya ce: "Na yi na yi in ga inda ba a gani na, amma duk inda na shiga Allah yana gani na. Shi yasa na kasa yankawa. Kuma ka ce mu je inda ba wanda yake ganin mu, to duk inda na shiga kuma Allah yana gani na." Nan take sai jikinsu ya sanyi, su gane cewa ashe wannan yaro lalle ajiyar Allah ne. Illa kunna alaikum shuhudan id tufiduna fi. Duk sanda mutum ke shu'urin cewa Allah yana ganin sa, to zai taimaka masa wajen nisantar da shi daga sabon Allah. Allah ka ba mu ikon jin tsoronka a duk inda muke. Illa fi kitabin mubin. Yan uwa, saboda lokaci yayi, insha Allah gobe za mu tashi aya ta 61 ko da biyu. Abinda muka karanta daidai, Allah ka ba mu ladar shi, ka ba mu ikon aiki da shi. Kuskuren mu, Allah ta'ala ka gafarta mana. Gobe za mu tashi zancen waliyai, mu ji suwaye waliyan nan dai da ake ta waliyai waliyai. Muna ciki ko ba ma ciki? In ba ma ciki, mu yi shirin shiga cikinsu. Ta ce mai wannan tambaya ta ce, "May Allah bless you, Ustaz. Please answer in Hausa. Kindly remind us about how the life of a human being is taken, both Muslims and non-Muslims. What is the punishment for those who imitate the kafirs, especially those who do celebrity weddings?" Na farko, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na Barra bin Azib ya bayyana yadda ake ran karɓar ran masu imani musulmi da kuma kafirai da fajirai.
Hadisin Barra bin Azib yake cewa kunna fi janazati rajulin min al-ansar, mun kasance a lokacin wata jana'iza ta wani mutum daga cikin mutanen Madina. Falamma yulhad, lokacin da aka zo ana tona masa, jalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa jalasna haula. Manzo Allah sai ya zauna gefe, muka zauna gefensa, muka kewaye shi. Sai yake cewa ka anna ala ru'usina tayr, kai ka ce tsuntsaye ne a kawunan mu, ba masu mu motsa kar su tashi. Faja'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yankutu al-ardha bi'udin, sai manzo Allah ya shiga sai yana tona ƙasa haka da sanda. Wa yarfa basarahu ila sama wa yakhfidu, sai ya daga idon sama sai ya dawo da shi. Thumma qala, sannan sai manzo Allah ya ce ista'idhu billahi min azabil qabr, ista'idhu billahi min azabil qabr, ista'idhu billahi min azabil qabr. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر، اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر، اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر. Annabi ya ce ku nemi tsarin Allah daga azaban kabari har sau uku. Sannan ya ce ya Allah, ina neman tsarin ka daga azaban kabari, shi ma sau uku. Thumma qala, sannan sai manzo Allah ya ce innal abdal mu'min, lalle shi bawa mumini, idza kana fi inqita'i min ad-dunya wa iqbalin min al-akhirah nazalat lahu mala'ikatun bidul wujuh ka'anna wujuhahum ash-shams wa yajlisuna madda al-basar wa ma'ahum kafanun min akfan al-janna wa hanutun min hanut al-janna. Yace lalle bawa mai imani idan lokacin mutuwar sai yana mai bankwana da duniya, yana mai fuskantar lahira, nazalat lahu mala'ikatun, waɗansu irin mala'iku na rahama za su sauko, bidul wujuh, masu fararen fuska, ka anna wujuhahum shams, kai ka ce fuskokinsu rana ne saboda haske. Fa yajlisuna maddal basar, za su zauna baya ganin iyakarsu, ga sunan da yawa sun tafi. Wa ma'ahum kafanun min akfanil janna, suna tare da likkafani ko hankacif daga cikin hankacif na aljanna. Wa hanutun min hanutil janna, da kuma turare irin turaren aljanna. Fa suna maddal basar hatta yanzul malakul maut, har lokacin da mala'ikan mutuwa zai sauko. Idan ya sauko, fa yajlisu inda ra'asai, sai ya zauna a daidai kan wannan mamacin mai imani. Fa yaqulu, sai ya ce ayyatuhan nafsul mutma'inna, wa fi riwayatin ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbika radiyatan mardiya. Ya ki wannan rayuwa mai natsuwa, ki dawo zuwa ga ubangijin kina yardajiya kuma abun yarda. Annabi ya ce fatasilu kama yasilu ma min fi asiqa, sai ta dinga gangarowa tana fitowa a hankali kamar yadda ruwa ke saukowa idan ka ɗaga fiye wata ka ɗan huje shi kaɗan, kana gani yadda ruwa ke saukowa a hankali. To ya ce haka rayuwa za ta fito. Idan ta zo sai mala'ikan mutuwa ya zare ran daga jiki, yana zare ta, la ya turkunahu biyadil malikul maut lahada, ba sa barin wannan rayuwa a hannun mala'ikan mutuwa ko da kyaftawan ido. Fa yaj'aluhu fi kanu fi hanutil janna wa kafanul janna, sai su karɓa sassa a cikin wannan hankacin na aljanna da turaren aljanna sai su rufe shi. Fa yas'aduna ila sama, sai su tashi zuwa sama. Idan suka je sama ta farko, fa yastaftihun, sai su nemi a buɗe masu ƙofa. Sai ya ce ma hadhihi rihu tayyiba wa ma hadhihi ruhu tayyiba, wannan rai mai kyau, wannan rai mai albarka daga ina ta fito? A ce fulan ibn fulan, wane ne dan wane. Annabi ya ce sai a buɗe ƙofar sama, fa yushayyi'uhu mala'ikatu kulli sama'in, ya ce sai mala'ikun kowace sama sai sun raka shi har zuwa sama ta bakwai. Min al'ula, daga sama ta farko, ila thaniya, ila thalitha, ila rabi'a, ila khamisa, ila sadisa, ila sabi'a, har zuwa sama ta bakwai. Fa yasma'un nida, sai su ji kira daga wajen Allah.
Sai Allah ce ij'al ruhu abdi fi illiyin, ku je ku sa ran bawa na a cikin illiyin. Allah ce kalla inna kitabal abrari lafi illiyin wa ma adraka ma illiyuna kitabun marqum. Sai a je a saka shi a cikin illiyun. Sannan sai Allah ta'ala ce wa'idu ruha abdi, ku je kuma yadda ran bawa na gare shi. Fa inni wa'adtuhum, domin na masu alƙawari, minha khalaqtuhum wa minha u'iduhum wa minha ukhrijuhum taratan ukhra. A daga ƙasa na halicce su, zan mayar da su a ƙasa, kuma zan fitar da su daga ƙasa wani lokaci. Sai a dawo da ran domin a yi masa tambaya. Wannan mumini kenan. Sannan sai ce wa amma Abdul kafir, wa fi riwayatin al-fajir, amma ba wanda ke kafiri ko fajiri, idza kana fi inqita'i min ad-dunya wa iqbali min al-akhirah, idan ya zo ban kwana da duniya yana mai fuskantar lahira, nazalat lahu mala'ikatun sudul wujuh, mala'iku masu baƙin fuska, baƙi ƙirin, za su sauko domin karɓar ransa. Ka anna wujuhahum qit'atun min al-layli mudlima, kai ka ce fuskar su wani yanki ne da dare mai tsananin duhu. Fa yajlisuna maddal basar, sai su zauna baya ganin iyakar su. Wa ma'ahum masuqun minan nar, suna tare da garwashi ko makamashin wuta, da shi za su ainihin saka wannan ran tun anan. Idan mala'ikan mutuwa ya zo sai ya ce ayyuhar ruhul khabitha, ya ki wannan rayuwa mummuna mai aikata sabo, ukhriji ila ghadab min Allah, ki fita zuwa ga fushin Allah. Sai ran ta dinga ƙoƙarin buya a cikin jiki, sai ya je ya matso ta nan, ya matso ta nan, ya tatso ta nan, sai ya cizgo ta da ƙarfi. Yana karɓanta, sai wannan mala'iku su karɓa, sai su sa a cikin wannan garwashin wutar. A tashi da shi zuwa sama, suna zuwa sai a toshe ƙofa, ba a buɗewa. Shine yake cewa wa man yushrik billahi, yake cewa innal ladhina kadzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus sama. Wanda suka girman kai, suka ainihin sa ka karyata ayoyin, ba a buɗe masu ƙofofin sama. Wala yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamal fi samil khiyat, ba za su shiga aljanna ba sai lokacin da aka ce ga ainihin watan igiyar raƙumi da ake ɗauke raƙumi ta ɗaure raƙumi ta shiga cikin kafan allura. In har za ta shiga, to za shiga aljanna. Haka za a sako ran daga sama. Wa man yushrik billahi fa ka'annama kharra min as-sama fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahih. Ya sauko, a sauko shi daga caman can, wannan jirgi ya buge shi, wannan itace ya kaɗe shi, wannan har ya wahala ya je can cikin kabari a kuma yi mai tambaya. Wannan a taƙaice kenan yadda ake ra'ibar ran mu masu imani da kuma ran wanda suke ba musulmi ba. A punishment na masu kwaikwayo da kafirai ya ishe mu hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake man tashabbaha qauman ko bi qaumin hushira ma'ahum, wa wace man tashabbaha bi qaumin fa huwa ma'ahum. Duk mutumin da ya kama da mutane yana tare da su. Kenan duk wanda yake kwaikwayo da celebrity za a tashe su tare ranar kiyama. Ya ce man ahabba qaumin hushira ma'ahum, duk wanda yake son mutane za a tayar da su tare. So kana son celebrities ɗin nan, in sun tashi tare za a tashe ku. Ga ku ga su Gwanja, ga ku ga su Rarara, ku ta raratawa. A'a, ba su ba ne masu gayyato Gwanja? Eh, duk wanda yake gayyato Gwanja, wallahi za a tayar da su da Gwanja ranar kiyama. Haka annabi ya ce man sai na ce sai kana son mutum za ka gayyato shi a bikinka, ko ba haka ba? Tunda ai soyayya ta sa gayyato shi wajen biki, to wallahi ranar kiyama ko ku tuba ko a tayar da ku, ga ku ga Gwanjar, ku tashi kiyama kuna cas. Allah ya ƙara, Allah ya ƙara mana lafiya mai amfani. Da Allah, cikin salatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanne aka fi so mutum ya yi? Ka yi wanda aka ce idan ka yi ɗaya Allah zai maka 10. A duk kowanne kai Allah zai maka 10. Duk wanda kai yadda kai shaka Allah zai maka. A wancan akwai iyalan gidan Ibrahima da kuma iyalan gidan Annabi Muhammad. Kai ma in ka saka sai a sa iyalanka a ciki, in baka saka ba shikenan sai a yi ma gwargwadon yadda ka yi. Amma salatin da ya fi kowane daraja shine salatin Ibrahimiyya, wanda annabi ya ce Suka ce, ya Rasulallah, umirna an nusalli alaika, an umarce mu yi ma salati, ya za ma salati? Annabi ya shiru, sai daga baya ce, qulu, ku ce, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan salati yafi kowane inganci kuma yafi kowanne falala. Wallahu ala wa alam. Da Allah ya saka da alkhairi, amin. A malam, ko daren jiya ne Lailatul Qadri? Dan na yi kana ga kamar alamomin, sai kuma addu'a, a yi man addu'a. Ai ba mu shiga lailatun ba takwan. In ana maganan goman ƙarshe, yau shine yini na ƙarshe a cikin goma na tsakiya. Sosai rana ta faɗi muka fara shiga, muka shiga. Yanzu idan rana ta faɗi, mun shiga daren 21 kenan. Ina fata an fahimta. So daren Lahadi na gobe da daren yau shine daren Lahadi, shine daren 21. Yau da rana ta faɗi mun shiga daren 21, kuma yana ga cikin darurrukan da ake tsammanin samun Lailatul Qadri a cikinsu, da shi da daren Talata, ko ba haka ba? Tunda daga Lahadi sai Talata, sai daren Talata, daga nan sai daren Juma'a, daga nan kuma sai daren wata Lahadin kuma, shine daren 21, 23, 25 da 27 da kuma 29. Sannan ina so in ja kunnen mu, kada mu yi sake mu ce a'a, ba za mu yi ibada ba sai daren Lailatul Qadri. Wannan wauta ne. Da gangan Allah ya ɓoye daren, Annabi bai faɗa ba, saboda me? Saboda mu yawaita ibada. Kyau ƴan uwa, mu raya duka daruruwan, duk wanda ya kasance duk ɗaya ne. Ta yi Allah in ya ga dama ya mai da shi daren 22, kana can kana bacci. Amma wai Allah ake wa wayo, ranar daren 21 a cika masallaci, 22 a yi bacci, 23 a cika masallaci, 23 babu kowa, 25 a cika masallaci, 26 babu kowa, ranar 20 ba kai ka ce an canfa da nan da Saudiya duka an mai wai Allah za a yi wayo. To Allah ka sa ya zama cikin daruruka masu ibn nan ba ma muga ta tsiya. Ya za a ce baka ibada sai an ce za a baka bonus? Mu shikenan ba za mu bauta Allah ba sai ya ce zai ba mu wani abu. It's unfortunate. Ya kamata musulmi kullum ya zama cikin shiri, ya zama kana bauta Allah ba don ya ce ga wata falala ba. Yanzu ku kalli Alkur'ani fa, da yawan lokuta za ka cewa sai an ce ga falalar sura ake haddace ta. Akan me? Wuce ba don Allah za ka karanta ba sai don falalarta? Yanzu daren sai ka ce ba za ka ibada ba sai an ce na Lailatul Qadri ne? In Allah ya ga dama sai ya sa shi 22 ko 24 ko 26 ko 28, kuma mai iko ne akan komai. Da haka da Allah jama'a, mu daina irin wannan wauta, mu daina raina Ubangiji. Wannan munana watan alaka ne da Ubangiji, mu ce wai ba za mu yi ibada ba sai ya ce ga falalarta. Muna fayi ne don neman yardarsa fa, ba don abin da za mu samu ba. Saboda haka sai ka isko masallatai ba a cika sai waɗannan daruruwa, musamman daren 27. Yanzu waɗansu na nan fa Saudiyan ma sai daren 27 kawai za su je. Wani zai sauka 26 ga wata, daren 27 ana waye gari ya dawowarsa, wai shi ya kwashe kafan Allah, eh, ya kwashe banza zai koma. To bai da kyau. Su ma sun canfa, su ma Saudiyan sun canfa, bai dace ba. Kamata tun da Annabi ya ce ana samun sa a daren daruruwan ƙarshen kwanakin da Allah mu raya su da ibada. Kuma shine hadisin na Aisha, ya kasance yana raya daruruwan da ibada, bai ce sai Lailatul Qadr yake fitowa ya sallah ba. Da Allah jama'a, mu raya daruruwan gaba ɗaya, duk wanda Allah ya sa daren ne shikenan fa ni'ima. In dai aka dace ka raya su duka da ibada, to ka samu Lailatul Qadr. Kuma yana fara tun daga fitowa faduwar rana har zuwa fitowar alfijir. Da an ce rana ta faɗi a yau ƙarfe 6 da minti 45 rana ta faɗi, kaga 7 ko 8, 9, 10, 11, 12, ƙarfe 1, 2, 3, 4, 5, har ƙarfe 5 da minti 20, duka awa 10 da wani abu, duka daren ne. Duk abun da kai na ibada ya faɗa Lailatul Qadri.
Duk abin da ka yi na ibada, na addu'a ya faɗa Lailatul Qadri. To me zai hana cikin daruruwan ma ka yi haka? Ko da ya kasance Allah ya canza shawara ce bari mu gani 'yan Najeriya nan sun cika wayo, wai su sai ranan kaza, bari zan canza shi in mai da shi wuri kaza. Wannan yana da kyau da Allah mu kiyaye wannan. Bai dace muna yi wa Allah wayo ba a ce wai sai an ce ga falala. Yanzu ka je duk suran da ke falala a cikin Alkur'ani an haddace ta, ko ba haka ba? Kaga wasu surori ƙananu ma ba a haddace ba, amma wannan wallahi malam ni waƙi annan na haddace ta, ina ta ina ta yi ina ta, amma har yanzu kuɗin bai shigo ba. Munafiki Allah kenan, na kuɗi kawai ka haddace ta. Eh, wai an ce duk dare ana karanta shi, kullum sai ya karanta, amma har yanzu bai yi kuɗin ba. Sai na ce, ah, baka da abinci ne? Ya ce akwai. Baka da tufafi? Akwai. Baka da abun hawa? Akwai. Baka da kaza? Akwai. Ya ce to ai shine arzikin. Abun da annabi ya ce lam tasifu faqatan, talauci na kakanika ba zai samu mutum mutum yana karanta waƙi a cikin dare. Kai kana kakanika yi ne? Amma tunaninsa tunda an ce waƙiya shi kenan a tawakkau kuɗi shi kenan dala ta zuwa. Allah ya shirya da mu. Ta ce wannan, ta ce akwai zuwa Kuje Correctional Center, watan prison kenan, da Shatiko Village gobe kenan ko ana neman taimakon suga, gari da tishu da abin da Allah ya bada iko. Allah ya bada iko. Wannan ta ce da Allah game da zuwa sallah a masallaci tahajjud, na ga shi za a yayin sallah ne ba lokacin tsayawa mutum ya yi addu'o'in shi na biyan buƙatu. Shine nasa na ce ko mutum ya zauna gida ya yi sallan shi yadda zai iya sai ya addu'o'in, ko kuma still zuwa masallacin ya fi. Tarawihi ne da tahajjud sunnancinta shine a yi a masallaci, shine sunnancinta. In kin yi a gida, of course kin yi tahajjudinki, amma bai kai falala masallaci ba. Idan liman baya daɗe a cikin sujuda saboda kina son ki miƙa saƙonki da yawa, wannan babu laifi. Ko da an gama tahajjud ki koma gida ki ƙara raka'a biyu. In kin yi sujuda ta ƙarshe kar ki ɗago kai har sai an alfijir ya fito, ke ta faɗa. Wai idan mace ta yi ɓari miscarriage bayan an hurawa cikin rai wata 3 zuwa sama, sai an yanka ma ɗan rago kuma a sa mashi suna? Wannan ba gaskiya ba ne. Idan ba haka ba yaran ba za su iya ceto ba ranar lahira. Dama shi ai bai riga ma ya zo duniyar ba ai. Dan bai zo duniya ba, ta ya za a ranka mai rago? Har wanda ya zo duniya ce aka sai sati ya zagayo. Idan ya rasu kafin sati ya zagayo, ko ba a yanka rago babu laifi. Wasu ne ke ganin cewa a yanka ragon ya fi a sa mar suna, tunda ana sa suna ranar haifuwa. To shi bai ko iso duniyar ba, ballanta a sa mai suna ko a yanka masa rago. Wallahu a'la wa alam. Allah ya saka mana gidan aljanna, amin. A mu yi addu'a Allah ya yafe mana kurakuranmu. Allah ka biya iyayenmu da gidan aljanna. Allah ka jiƙan iyayenmu, ka baiwa masu rai lafiya da abin nan. Allah ka kawo ƙarshen zalunci da ke ƙasar Palestine da dukkan ƙasar musulmi. Allah ya kawo sauƙi a nan ƙasar Najeriya. Masu neman aure Allah ka ba su mazaje da mata na gari. Allah ka shirya mana zuriyarmu, amin. Ta ce wannan shine wannan su ƙarshen tambayoyi. Muna addu'a.
صلوا على النبي الكريم.
Sallallahu alaihi wasallam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح أعمالنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روآتنا واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك اللهم أن نغتال من تحتنا. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات.
وحب المساكين، وأن تغفرنا وترحمنا، وإذا أردت فتنة قوم فتوفنا غير مفتونين. ونسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.